الهجرة رحلة هادينا حمل الإسلام.
على أسعد النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ci gaba da karatu a ƙarƙashin littafin Sifatu Salatin Nabi min at-takbir ila taslimi ka annaka taraha na babban malamin musulunci al-Sheikh al-Allama Muhammad Nasiruddin al-Albani, Allah madaukakin sarki ya ƙara lulluɓe shi da rahamarsa. A jiya mun karanta a muqaddima shi na malam da kuma dalilin da yasa ya rubuta littafin da kuma hanyar da ya bi wajen rubuta littafin. So gaba na gaba da za mu ɗora a yau insha Allah ta'ala, malam ya ba wa wannan gaba take da cewa aqwalul a'immati fi ittiba'i sunna wa tarki aqwalihim al-mukhalifati laha. Maganganun malamai da suke nuni zuwa ga riko da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma barin duk wani maganganu nasu da suka faɗi wanda yake cin karo da sunnar Manzon Allah. Wannan shine taken. Ma'ana maganganun malamai ne waɗanda malamai ne duk sassa na duniya musulunci sun yarda da malantansu, ko da mutum yana jin baya bin mazhabarsu, amma yadda su malamai ne. To daga cikin maganganun su malam zai kawo mana wasu maganganun da suke nuna da a yi riko da sunnar Manzon Allah, sannan kuma maganganun da suka yi da ta ci karo da sunnar Manzon Allah a bar musu abin su, kada a yi riko da shi. An gane? Malam ya ci gaba da cewa wa min al-mufidi an nasuqa huna ma waqafna alaihi minha aw ba'daha. Yace abin da zai fa'idantar mu kawo wasu abin da muka sani ko muka tsayu a kai daga cikin maganganunsu ko na sashe na cikin maganganun nasu. La'alla fiha ibatun wa dhikra liman yuqalliduhu, wataƙil ya zanto wani wa'azi ne ko faɗakarwa ce ga wanda yake kwaikwayon su rufe a idonsa a rufe. Bal yuqallidu man dunahum bi darajatin taqlidan a'ma. Wani ma yakan iya kwaikwayon wanda ba su kai su ba kwaikwayo na makanta, ma'ana idonsu a rufe yake bin su, duk abin da suka yi daidai ne ba daidai ba yana yi, saboda ai dalilin shi malam wani yayi, iya dalilin shi kenan. Babu wani dalilin da zai kafa ai malam wani ne ya faɗi kaza a littafin shi, ko da kuskure ne, eh, shi kawai nashi role model ɗin kenan. An gane? Wa yatamassaku bi madahibihim wa aqwalihim kama law kanat nazalat min as-sama. Zaka samu kuma suna riko da mazhaban malaman da kuma maganganun su, kai ka ce wahayi wahayi ne aka yi na a riko da maganganun nasu. Wallahu azza wa jalla tabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, umarnin da Allah ya bayar aka saukar muku na alqur'ani kamar halicinku. Wala tattabi'u min duni awliya, kada ku bi maganan wani sabanin maganan Allah madaukakin sarki da manzansa. Ne qalilan ma tadhakkarun, daga cikin bayin Allah za su faɗa su ɗauki wannan wa'azin su yi aiki da shi. Allah sa muna cin kaɗan ɗin. Abu na mutum na farko, Imamu Abu Hanifa rahimahu. Abu Hanifa an haife shekara na hijira shekara ta 80, ya mutu a shekara ta 150. An gane? Shekara ta hijira ta 80, yana cikin ƙurunin mufaddala. A cikin shekara 100 farko na musulunci aka haife shi, a ƙarnin farko na musulunci. An gane? Sannan ya mutu a shekara ta 100 da aka yi amfani da su ya kasance nan kalmomin da ibarar da canjin su suna ba da ma'ana guda ɗaya ne. Wa huwa wujubul akhdh bil ahad wa tarki taqlidi ara'il a'immat mukhalafati la, shine wajibci riƙo da hadisai da kuma mai barin bin ra'ayoyin malamai da ya saba wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana na farko, Da aka rawaito daga gare shi shine yake cewa idza sahha al-hadithu fa huwa madhhabi. Duk wata hadisi da ta inganta daga manzon Allah ko, to mazhabata kenan. Yanzu in kai magana irin wannan baka yi ƙarya ba ka ce duk wani hadisi ingantacce mazhaban Hanafiya ne, saboda wannan maganar da ya yi, ko da akwai maganar da ya yi shi a matsayin shi na imami na wannan mazhaban da ya saba ma wannan hadisin, wannan maganar ta warware wancan shigar. Saboda mai idza sahha al-hadithu fa huwa madhhabi, duk hadisin da ya inganta to tana cikin mazhaba ta, ai aiki da ita kenan. To duk wanda yake da awan shi dan mazhaban ma Hanafiya ne, ga hadisi ingantacce ta ce ya ce ya saba mazhaban shi ko, to wannan maƙaryaci ne, ba mazhaban yake ba, wannan son rai yake yi. Ana sa muna ganewa. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Sannan magana ta biyu, wala yahillu li ahadin an ya'khudha bi qawlina ma lam ya'lam min aina akhadna. Ce baya halatta a samu wani ya ɗauki maganar mu ya aiki da shi matuƙar bai san mu ma ina ne muka je muka ɗauko maganar ba. Ana sa muna ganewa. Yanzu amma baka san a ina ne ya ɗoso wannan fahimtar nashi ba, a ina ne ya ɗauko wannan fahimtar nashi ba, to bai halatta maka ka yi aiki da shi ba sai in ka san a ina ya ɗauko maganar. In baka sani ba fa, sai ka je ka nema. Ai haɗa ka da aiki ne. Eh, saboda kar ka zo ka yi a ce ai ka yi kuskure, sai ya ce ai Imamu Abu Hanifa ne ya faɗa. To ka san inda ya ɗauko? Baka sani ba, to ka barranta da shi, ai ga abin da ya faɗa. Ce baya halatta, ku duba maganar, ka ɗauki maganarsa ka yi aiki da shi matuƙar baka san a ina ya ɗauko maganar nashi ba. Kai ma kana buƙatar yanzu ka je ka nemo in yanzu yana gaya maka ne yanda ya bi ya nemo nashi, kai ma je ka nemo naka. An gane? Kar ka makale mishi. Wa fi riwayatin haramun ala man lam ya'rif dalili an yufti bi kalami. Haramun ne akan kowa, duk wanda zai fatawa, zai ba da fatawa, zai kafa dalili da magana ta, ai sai ya san inda ya ɗauko na ɗauko magana. Bai san dalili na ba, to bai halatta mishi magana ya ba da fatawa da magana ta ba. An gane? Yanzu ka zo ana magana ce ai Abu Hanifa ya ce kaza, to menene dalilin nashi da ya kafa kafin ya ce kazan? Sai baka sani ba, to haramun ne ka ba da wannan fatawa da maganar shi. An gane? Saboda yanzu shi ma ai akwai dalilin da ya dogara da shi a Qur'ani ne ko a sunna. To yanzu kafin ka ce Abu Hanifa ya ce, ka san dalilin da ya sa ya faɗi hakan? Shine abin da yake magana. Yace haka ma ya ƙara faɗa wata riwayar, yace fa inna ma bashar, mu fa mutane ne, naqulu al-qawla al-yawma wa narju anhu gadan. Za mu iya faɗan magana a yau, sai kuma dalili mu samu wani dalilin da ya warware maganan, sai mu da mu ce wancan maganan ba daidai ba ne a gobe. Kai kuma kilan ka ji yau din ne, baka ji na goben ba. An gane? Allah sa mu dace. Yace wa fi ukhra, wai haka ya Yaqub, yanzu yana ma ɗalibinsa ne faɗa, shine abin nan Abu Yusuf. In wanda yake karatun a kuna karatun littattafan fiqh, a musamman kana jin tarihin shi wannan Abu Hanifa, akwai ɗalibansa manya manya su, akwai Abu Yusuf a ciki. Shi ne yake masa faɗa, yace la taktub kullama tasma minni, kada ka sake ka rubuta duk abin da kake ji daga gare ni. Fa inni qad ara ar-ra'ya al-yawma wa atrukuhu gadan. Zan iya ganin wani ra'ayi, fahimta ya bayyana min yau kaza ne, gobe kuma ga sabanin shi ne. Wa ara ra'aya gadan wa atrukuhu ba'da gadin, zan iya ganin kuma wani fahimtar gobe, jibi kuma na ga sabanin shi ne daidai. To kuma kai ka rubuta na yau, ka rubuta na gobe, in ka zo bita ba dai rikita ka ba. To kada ka rubuta komai inda ka ji kawai. Kai dai kawai ka saurara, ran da ka zo ka haɗu da wani dalili, ka ga cikin maganganun na ga wanda ya dace da dalili, sai ka bi shi. An gane? Allah sa mu dace da alkhairi. Sannan ya ci gaba da cewa idza qultu qawlan yukhalifu kitaballahi ta'ala wa khabara rasul sallallahu alaihi wasallam fatruku qawli. An ji ko? Yake cewa idan na faɗi wani magana wanda wannan maganan ya saba ma littafin Allah da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ku bar magana ta. Me yake nufi kenan? Ku kama maganar Allah da na manzon shi. Saboda shi Imamu Abu Hanifa a wancan lokacin shine abin nan, shi a lokacin shi Ba wani littattafai da ya dawwada hadisai. To a mazhaban shi akwai ƙarancin samun nassoshi na hadisi. Ka duba wannan abin. Mun gane? A wancan lokacin ba wai yana da yawan hadisai ba ne, mafi yawanci hukunce-hukuncen mazhaban shi yana yi ne a ƙiyasi, yana gina shi ne a ƙiyasi. To in ya sayi ƙiyasin, sai gobe kuma ya samu wani hadisi ko ya ƙara kallon su mazhaban ƙiyase ƙiyase ne da kuma faɗan fahimta, amma aka samu saɓanin abin da yake, sai a ɗauki abin da yake daidai. In ɗaliban nan suna ba da fatawa, su Abu Yusuf ɗin, su Zufar, in suka zo suna ba da fatawa, wani lokacin a cikin fatawoyinsu an iya fuskanta uku. A shekara ta 100, shekara 79, an haife shi a shekara ta 90 da nawa? Da uku. Ya mutu a shekara ta 9 bayan hijira. To shi ma Imam Malik bin Anas rahimahullah faqal: innama ukhti wa usib. Yake cewa ni fa mutum ne, ina yin kuskure a fatawa kuma ina dacewa. Fanzuru fi ganin da na yi na ba da fatawa, ma wafaqa alkitab was sunna fakhudhu. Duk abin da ya dace da Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammad, to ku riko da shi, wannan ya zamto dalili. Wa kullu ma lam yuwafiq alkitab wa sunna fatruku. Duk magana ta da kuka auna da littafin Allah da maganganun manzon Allah sai bai dace ba ko, to ku bar magana ta, saboda ni mutum ne kuma ba a mun wahayi. Ku bar magana ta, ku riƙe maganar Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. An gane? To yana daga cikin hikima da Malam Albani ya kawo wannan a cikin muƙaddimar littafin nan, shine idan aka shiga samimin maudu, abin da littafin zai tattauna a kai, za ka ji fata wanda ya saba mazhaban da kake kai. To yanzu za ka yi mazhaba ne ko za ka yi sunna? Saboda ga yanzu malaman da su ne ido na mazhaban, ga maganganun da suka faɗa, sun ce kada a yi riko da maganganun su, a yi riko da maganganun wa Allah da manzo. To yanzu wajen kafa hujja an ce a fuskanci alƙibla, ce kaza kaza. To a cikin maganganun na Annabi zai saba ma mazhabin Hanafiya, zai saba Malikiya, zai saba ma abin nan Shafi'iyya, zai saba ma Hanbaliya. To a wani mazhaban kake yanzu? Ka ce ka yi riko da mazhaba, to za ku yi baran-baran da limamin wannan mazhaba.